Wannan Imran ibn Hussein ibn Ubaid ibn Khalaf al-Khuzai sahabi ne mai daraja na Annabi sallallahu alaihi sallama, wanda da shi da babansa Hussein da kaje an ce Allah yarda da su gaba ɗaya, da Abu Huraira tare suka zo suka haɗu wajen Annabi sallallahu alaihi sallama a wajen yaƙin Khaibar, suka musulunta tare. Kuma mutum ne mai daraja ƙwarai da gaske, wanda sakamakon darajarsa ta sa ya zama mutum da Allah ya bashi waɗansu abubuwa na albarka da waɗansu abubuwa na karamomi irin na walittaka, wanda ba kowa ba ne ya samu irin wannan. Imran ibn Hussein da kansa ya ce, saboda girmama manzan Allah sallallahu alaihi sallama, tun daga lokacin da suka yi bai'atul Ridwan, Annabi sallallahu alaihi sallama ya bashi hannu, ya ɗora hannunsa akan hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wannan hannu daga yau ya zama mai tsarki, bai sake taɓa al'auransa da shi da wannan hannun daman ba. Wannan hannun ko sai zo ya tsarki ya gawurta, ta yanda har Imran ibn Hussein ya faɗi wani sirri da Allah ya bashi wanda ba a taɓa jin irinsa ba sai a wurinsa. Ya ce mala'iku suna musafaha da shi hannu da hannu. Don sai da ya ga yana ciwon ajali, sai ya kira wato wani daga cikin almajiransa, ya ce da shi, zan gaya maka wani sirri tsakanina da kai, idan wannan cuta ta zama ta ajali na rasu kana iya faɗa, amma idan ina da rai na ɓoye shi tsakanina da Ubangiji na ba wanda ya sani, shine mala'iku suna bani hannu ina karɓa. Ka ji sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zama alƙali wanda Umar ɗaya naɗa shi alƙali a Basara, kuma a can ne ya ta rayuwa har zuwa rasuwarsa. Allah ya ƙara yarda a gare shi. Ya rasu shekara ta 52 bayan hijira.